Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Jama'a, barkamu da sake saduwa a cikin wani sabon bidiyo. Da farko suna na Balarabe Yusuf Ungogo, wato wannan channel, wato Biyo Ungogo Tech, tana kawo muku abubuwan da suka shafi technology. Yau ma bidiyon namu za mu yi shi ne akan OPay account, wato OPay Limited. Wato abin da muke so mu faɗakar da jama'a akan OPay account, OPay banki ne wanda yake mai ƙarfi, kuma bayan haka OPay ya samu lasisi daga ainihin Central Bank na Najeriya. Saboda OPay yana da damar ya buɗe account ko kuma ya buɗe bank a branch ko ina a faɗin Najeriya, a kowane state. Saboda haka OPay ba ƙaramin banki ba ne, kuma banki ne wanda yake mai ƙarfin network kusan 5G. Shi yasa Allah ya hore musu da network ƙwarai da gaske. Yau abin da muke so mu kawo muku shine a cikin wannan app namu na OPay, kamar yadda mutane suke yadda ATM ɗinsu, misali na OPay, ka yadda ATM ɗinka na OPay, sai ka ga mutum ya riga ya ruɗe sakamakon yana da kuɗi a account ɗin shi, ya rasa yadda zai yi, ko kuma ya katin nasa ya shiga hannun ɓata gari, yana nufin kar su ɗan zare masa ɗan canjinsa. To idan har ya kasance ka yadda ATM ɗinka na OPay, zan nuna muku wata hanya da za ka yi a cikin wayarka ta Android ko kuma wayar abokinka. Idan ma ba ka da waya, ka je ka yi login a wayar abokinka, ka buɗe wannan app na OPay. Kana buɗe wannan app na OPay, in kuma kana da wayar Android, dama already ka riga ka yi downloading ɗin shi, kana amfani da shi a wayarka ta Android. To yanzu zan nuna muku, idan ya kasance ba fata ba ka yadda ATM ɗinka na OPay, zan nuna maka hanyar da za ka bi kai cancel, kai block ɗin wannan ainihin ATM card ɗin naka na OPay, wanda ko da mutum ya tsince shi, ko a OPay kake aiki ka tsince shi, kai komai zafin Yahoo ɗinka, ko ɗan Yahoo ne kai, in dai ka tsinci wannan kati, matuƙar shi mai ainihin account ɗin ya yi block ɗin shi, to baka isa ka yi amfani da wannan kati ba, sai dai ya zame maka hoto, ko ka yar ko ka ajiye shi, ya rage naka. Amma dai matuƙar ka shiga wannan wato ATM card ɗin ka ɗebi kuɗi, babu damar ka shiga ka ɗebi kuɗin mai account ɗin, saboda shi mai account ɗin lokacin da yayin da ya ga ya yadda shi, ya shiga wayarsa ya yi blocking ɗin shi. To yanzu zan nuna muku wannan waje da kuke gani da aka rubuta card, ga wani waje da aka rubuta reward, sannan kuma nan waje da aka rubuta finance, sannan nan na huɗun nan aka rubuta card. To a shi ne za mu yi bayani. Wannan waje da aka nuna card shi ne za mu taɓa yanzu. Zan nuna muku yadda za ka yi kai blocking ɗin account, kai blocking ɗin ainihin ATM card naka na OPay idan ya kasance ka yadda shi, ko kuma ya kasance wani abokinka ya sace shi, zai je yi amfani da shi domin ya cutar da kai. To matuƙar kana da wayar Android, ga hanyoyin da za ka bi ka yi blocking ɗin shi kawai. In ya so daga baya ka je ka fitar da sabo. To wannan wuri da na nuna muku da tsinke wanda aka sa card shine za mu zo mu taɓa kamar haka. Idan muka taɓa shi kamar haka, ya zo ya buɗe mana, sai mu taɓa wannan waje da aka rubuta manage card, gashi nan na farkon nan, sai mu zo mu taɓa shi kamar haka. Idan muka taɓa shi kamar haka, to ga wani wuri nan da aka rubuta block card. Ga wani wuri nan da aka rubuta block card, da shi ne za mu yi bayani a kai. To wani wuri da aka rubuta block card, ga wani wuri nan da yake a buɗe, to sai ka kulle shi. Kana kulle shi, ka riga ka gama da ATM ɗinka, ka riga ka yi block ɗin sa. Wani bai isa ya ɗauki wannan ATM ba ya yi amfani da shi. To wannan wuri da kuke gani, kana taɓa shi, kana buɗewa, to ka riga ka kulle ainihin ATM ɗinka. Ko kai bai isa ya amfane ka ba, bare wanda ya sace shi ko kuma wanda ya tsince shi. Duka duka wannan shine ƙarshen bidiyon namu kenan. Kuma insha Allahu a cikin OPay account za mu dinga kawo muku abubuwa daban-daban, da yadda za ka yi amfani da shi kanshi OPay ɗin, da yadda za ka yi transfer, da yadda in an turo maka za ka gane kuɗi ya shigo ko bai shigo ba ta hanyar transaction history, da kuma yadda za ka yi upgrade ɗin account ɗinka ya zamanto kana fidda Ƙasa sama da 50,000, kamar miliyan 5 zai iya fita a account ɗinka duk rana ɗaya, miliyan 5 zai iya shigowa. Amma matuƙar ka buɗe shi sabon account ne na OPay, idan baka yi upgrading nashi ba, to ₦50,000 ce ina tabbatar maka za ta iya fita yau. Ba za ka iya fidda sama da 55,000 ba ko da ɗaya. ₦50,000 ce za ta fita a yau, gobe ma kuma ₦50,000. To insha Allahu idan kai upgrading ɗin shi, miliyan 5 za ta iya fita a ko da yaushe. Wannan shine amfanin upgrade. Amma matuƙar ka bar shi a ƙaramin account, to wataran zai zamanto ka rasa kasuwancinka. To insha Allahu sannu a hankali dai ku dinga biyo mu a wannan channel ta mai albarka, wato Biyo Ungogo Tech. Za mu kawo muku abubuwan da suka shafi bankuna daban-daban. Assalamu alaikum wa rahmatullah.